Sai kuma aka ga ya fashe da kuka. To shine Sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. Sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta, aka bashi wannan damar. Wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adhina li fazuru al-qubura, don haka ku ziyarci kaburra, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. A wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. Ziyara ta izina, ba ziyara ta addu'a ba. Ziyarar da zaka je ka yi wa na cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na muminai. Amma in ziyara ta izina ta ka ɗau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane ma kabari. Wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala fi nar, ya ce yana wuta. Falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi, fa qala inna abi wa abaka fi nar, mahaifina da naka suna wuta. Waɗannan hadisai duk hadisai ne sahihai, malamai da dama sun ruwaito su, ba kawai Muslim ne ya ruwaito hadisin ba. Nasa'i ya ruwaito hadisi, Abu Dawud ya ruwaito hadisin Kitabul Janaiz, hadisin Abu Huraira yana cikin Sunan Abi Dawud. Haka nan Nasa'i a cikin littafinsa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin, har ma ya masa babi, babu ziyarati qabril mushrik, babin da yake nuna halaccin a ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba, wanda ya mutu yana shirka. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira da muka karanta, ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi. Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa ya ruwaito shi, a Al-Hakim Al-Mustadrak ya ruwaito shi, Baihaqi a cikin Dalail an-Nubuwa ya ruwaito shi, limamin masu fassarar Al-Qur'ani Al-Imam Tabari a ƙarƙashin tafsirin waccan aya ta suratu Tauba, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, ya ruwaito waɗannan hadisai gaba ɗaya. Limamin masu tafsirin duniya wanda ya fara rubuta tafsirin Alqur'ani bil athar, shine farkon wanda ya fara rubuta tafsirin Alqur'ani ta hanyar dogaro da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta hanyar dogaro da maganganun sahabbai da tabi'ai. Tafsirinsa har zuwa yau babu kamar shi, sama da shekara 1000 ya rubuta wannan. Albagawi a tafsirinsa ya rubuta wannan, tafsirul Bagawi ya rubuta wannan. Tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jawzi ya rubuta, ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ibn Kathir a tafsirinsa tafsirul Qur'an al-Azim ya kawo waɗannan hadisai a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Kai ba ma Ahlus sunna tsantsa ba, har ƴan biɗa, har ƴan biɗa. Ruhul Bayan na Ismail Haqqi, an san Ruhul Bayan tafsiri ne na wani bakin ɗan biɗa, wato a ƴan biɗa amma shi da faffe ne, da faffen ɗan biɗa. Hanya ne na taɓa ganin tafsirin da yake da biɗa malam, ƙazantar ba magana. Ruhul Bayan na wani baturke ne, amma shi irin maganar wahadatul wujud ɗin nan kamar ma ita ce tafsirin Qur'ani. Maganar cewa kowa Allah ne, ai shi kamar ma ita ce fassara Alqur'ani. Bine bine ya tabbatar da ita. Duk inda ya zo wata aya sai ce to wannan ma tana nuna wahadatul wujud. Shi irin kawai ai ta raba allantaka abin ne mai sauƙi a musu. A gaskiya ƙazantaccen tafsiri ne, amma maki kuma ya kawo wannan tafsirul Khazin. Ai kusa al-Khazin, al-Khazin nan kaji kasuwa ana sai da shi, duk yan biɗa suna karanta, shekara da shekaru ana bi ta kansa, shi ma ya kawo. Banda littafan hadisi wannan tele su Tabarani su waye duk sun kawo hadisi. Wannan shine kusan magabata suka sani.
Ba a san wani abu saɓanin wannan ba sai da addinin ya fara zama baƙo, sai da addinin ya fara zama baƙo ake yi wa addinin wani karatu daban ba irin wanda salaf suka yi masa ba. Ba ma wanda ya fi rikirkicewa a matsalar wannan kamar Suyuɗi. Duk abin da ka ji ɓaɓatun da 'yan biɗa yau suke ta yi akan wannan matsalar, duk abin da za su faɗa a cikin littafin Suyuɗi suka shi da ya ta rubuce-rubuce akan wannan. Suyuɗi, Allah ya ji kanshi da gafara, malami ne da ake karanta littattafansa a fahimta a kuma ƙaru. Ba ma inkarin falalarsa a babin ilimi. Ya rubuce-rubuce da daman gaske. To amma yana da kwashe-kwashe, yana da kwashe-kwashe. Shi yasa har wasu ma suke masa sai kuma aka ga ya fashe da kuka. To shine Sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. Sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta, aka bashi wannan damar. Wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adhina li fazuru al-qubura, don haka ku ziyarci kaburra, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. A wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. Ziyara ta izina, ba ziyara ta addu'a ba. Ziyarar da zaka je ka yi wa na cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na muminai. Amma in ziyara ta izina ta ka ɗau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane ma kabari. Wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala fi nar, ya ce yana wuta. Falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi. Fa qala inna abi wa abaka fi nar, mahaifina da naka suna wuta. Waɗannan hadisai duk hadisai ne sahihai, malamai da dama sun ruwaito su, ba kawai Muslim ne ya ruwaito hadisin ba. Nasa'i ya ruwaito hadisi, Abu Dawud ya ruwaito hadisin Kitabul Janaiz, hadisin Abu Huraira yana cikin Sunan Abi Dawud. Haka nan Nasa'i a cikin littafinsa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin, har ma ya masa babi, babu ziyarati qabril mushrik, babin da yake nuna halaccin a ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba, wanda ya mutu yana shirka. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira da muka karanta, ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi. Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa ya ruwaito shi